Isa, Allah ta'ala saka alkhairi. Ajandar mu na gaba shine jawabin, wato jawabin maraba, wanda insha Allah ta'ala zan ara bakin kowa in ci masa albasa. A nan insha Allah ta'ala muna godiya ga Allah madaukakin sarki, sannan tare kuma da maraba dukkan bakin da suka halarci wannan taro, tun daga kan wato masu girma aramomi, alƙalai wanda suka jajirce a jiya wajen wato gudanar da wannan alƙalanci na wannan musabaka, Allah ta'ala saka musu alkhairi, da kuma manya-manyan bakinmu wanda suka halarto, waɗanda lokaci ba zai ba mu dama mu ambaci su ɗaya bayan ɗaya ba. Su ma wannan muna musu addu'a tare da fatan alkhairi, Allah ya ƙara rayuwarsu albarka. Hakan nan headmastoci na makarantu da suka kawo ɗalibai, su ma muna musu maraba tare da fatan alkhairi, Allah ya ƙara musu rayuwarsu albarka, Allah kuma ya ƙara shirya musu yayansu baki ɗaya. Yan uwana ɗalibai waɗanda suka zo suka fafata a wannan guri, kuma muna muku maraba tare da ku da iyayenku baki ɗaya. Allah ta'ala mai da kowa gidansa lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala yadda ya tara mu a nan, muna roƙon Allah ta'ala ya tara mu a gidan aljanna firdausi baki ɗaya insha Allah ta'ala. Wannan shine a taƙaice. Allah ta'ala ya mana jagora. To, ajandar mu na gaba shine zan kirawo wato Masha Allah. Ajandar na gaba shine akwai jawabin nasiha daga bakin malamanmu masu albarka, inda zan gayyaci ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu. Akwai Malam Adam daga Badarawa, wani ya tare da mu insha Allah ta'ala za mu gayyace shi domin ya sa albarka da kuma yi mana nasiha bakin gwargwado. Allah ta'ala ya mana jagora. Insha Allah malam wanda tafaddal.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni ma zan iya cewa ɗaya ne daga cikin ɗalibai, domin na ji abin ne kawai kamar daga sama. Na zo ne nima in kwankwaɗi abin da ake samu da kuma lada, domin duk lokacin da ake karanta Alkur'ani ya kamata mutum ya kasance a wurin domin ka yi tarayya a cikin ladan da ake samu. Domin akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa wa'ansu ba za su taru a cikin ɗakin Allah, wa'ansu mutane ba za su taru a cikin ɗakin Allah suna karanta littafin Allah kuma suna yin darasi a ciki, suna ƙara sanin wannan littafin Allah, face Allah ya aiko mala'iku su lulluɓe su da rahama. To shi yasa ni ma na ce to bari in zo in samu in shiga daga ciki, ya zamanto na samu wannan gwaggwaɓar lada. To amma duk da haka, tunda an umarce ni da in ce wani abu, in sanya albarka da ɗan nasiha zuwa ga ɗalibai da ni kaina baki ɗaya, ba zan rasa abin da zan ce ba kafin sauran malaman su zo. Shi ɓangare na Alkur'ani mai girma abu ne da yake buƙatar jajircewa ƙwarai da gaske, domin duk mutumin da ya ce yana so ya karanta Alkur'ani, to gaskiya sai ka yi da gasken gaske, domin in ka ce za ka yi da wasa, To Alkur'ani zai baka. Domin duk wanda ka je yana karanta Qur'ani, kana jin muryar shi ne yana zaƙi, kana cewa Allahu akbar, ko kuma kana jin ka ce ma da a ce ni ne, to ba bacci yayi ba. In kana so ka samu Alkur'ani sai ka dage, saboda shi yasa Allah ya kira shi abun karantawa, Alkur'ani. Wata rana sai ka zauna tun da safe ka ta karanta har gari ya waye, sannan ka zo aka ja ma kuma sai ka ji Alkur'ani ya ɗauke. Alkur'ani yana sanya kuka, yana sa ka ji kamar kai na iya ma kuwa. Haka Alkur'ani yake. Duk wanda ya haddan Alkur'ani zai baka wannan labari. Ba ka taɓa samun shi cikin sauƙi ko ka same shi kamar yadda kake samun wani littafi na duniya daban. Ba ka samun Alkur'ani haka, sai an jajirce sosai. To a nan ina so in jawo hankalin ɗalibai ne 'yan uwana, musamman mu masu hadda wanda muka ɗauki ɓangaren haddan Alkur'ani. Sai ka ɗauki abubuwa da dama ka ɗaura a kanka, sannan sai ka samu Alkur'ani. Na farko, sai ka girmama malamanka. Duk malamin da ya tsaya a gabanka yana koya maka karatun Alkur'ani, sai ka girmama shi, sai ka yi masa hidima. Duk abin da ya sa ka sai ka yi, sai ka dinga ganin girmansa kamar mahaifi. Domin wanda ya karanta maka Alkur'ani, ya koya maka Alkur'ani, to matsayin shi da mahaifi kaɗan ne, saboda ya baka abin da duniya da lahira ba za ka samu ba. To kaga na farko sai ka girmama shi, sannan sai ka girmama Allah, sai ka ji tsoron Allah, sai ka girmama kuma littafin da kake karantawa. Sai Allah ya ɗauki Alkur'ani ya baka. Shi yasa ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Zaɓi Allah ke yi. Yanzu ka ganka a nan wurin ka zo an yi maka haddan izifi 2 ko izifi 5 ko 10 ko tangimi ko 20, to Allah ne ya zaɓo ka. Kada ka yadda a fara hadda da kai ka gudu. Domin lokacin da muka yi hadda, ina iya tunawa, mun fara hadda, ana cewa an buɗe ajin hadda, za ga mutane sun cika. Kowa ina so in ji hadda, ya ɗauko Alkur'ani ya yi. Ko haka ne? Amma da an fara aka je izu 1, sai ka ga biyar sun gudu sun yi nan. In an je izu 7, za ga an yi nan. To an taƙaice muku labari, kusan lokacin da muka kusan haddacewa, ko in ce aka zo aka haddace, mutum uku kawai suka haddace. Kuma muna da yawa sosai, mata da maza. Ya sai dai ka ga an ga sai ce kai da fa lokacin da muka yi hadda ya wuce. Ya wuce. Shi yasa lokacin da ake yi sai ka dage, sai ka yi addu'a, sai ka nemi tsari daga Allah. Iyaye kuma sai sun baka goyon baya, musamman iyaye. Ina jawo hankalin iyaye su ba ma ɗalibai da 'ya'yansu goyon baya sosai, sai yaro ya samu ya haddace Alkur'ani. To shi yasa kar ka yarda a ce an fara da kai ka gudu, ka dage a gama da kai, a yi da kai. Alkur'ani ya sa ka kuka, ka zo ka yi, a ce a baka iya ba, ka gyara, ka zo ka yi haka, sai wata rana sai ka zama kai ma wani gwani. Haka Alkur'ani yake. To shi yasa Allah ya ce zaɓi yake yi. Duk wanda kaga ya samu Alkur'ani, to Allah ne ya zaɓe ka. So kar ka yi wasa, ka zo ka ringa cewa ai da ni ko aka fara wannan da yake karatun ba tare na ma wuce shi, ina izu 10, yana izu 2 ne. A ai to kai wasa, ya wuce ka yanzu. Babu maganar da kuma yanzu, yanzu ake magana. To ina ganin wayannan su ne takaitattun nasihohi da nake ganin zan wa ɗalibai da ni kaina gaba ɗaya. Mu dage mu karanta Alkur'ani, mu yi sallan dare da Alkur'ani, mu yi komai da Alkur'ani, sai Alkur'ani ya zama ya cece mu gobe kiyama insha Allah. Wannan shine ɗan takaitaccen nasihan da zan yi. Allah nake roƙo da ya mana jagora, ya sa mu haddace Alkur'ani, ya sa Alkur'ani ya cece mu, ya sa kuma mu yi ɗabi'o'i na Alkur'ani. So mun duk wancan makaranci Alkur'ani, kar a ganka kuma da wani hali. Ya kamata ɗabi'anka ya zama ɗabi'o'in da suke cin Alkur'ani mai girma. Ina ganin a nan zan dakata. Malam, a yi mun haƙuri, domin ban san cewa zan ce komai ba, saboda ina zaune kawai sai na ji an ambaci sunana cewa zan ce wani abu. Allah nake roƙo da ya mana jagora, ya sa aljanna ya zama makoma a gare mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
طيب، التكبير. Takaitacciyar nasiha kenan daga bakin Malam Adam daga Badarawa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Da fatan mu ɗalibai mun ji kuma mun faɗa ku. Mun ji dai jawabin malam ya tabbatar mana cewa lallai Alƙur'ani haka nan kawai ka zauna kai bacci ka farka kawai ka ji kawai ka hawa Ka tashi da izbi 60, wannan ƙarya ne. Lokacin ina karatun allo, na je wata kasuwa haka, sai ga wani irin 'yan wa'azin turmin nan da suke zama a kasuwanni. Shi ga shi yana ba da hatimin karatu. Muka tsaya mu almajirai muna jira ba mu hatimin karatu. Ya ce to wannan magani zan ba ku shine, idan ka je gida ka samu nono, sai ka ɗebi wannan maganin, amma da daren za ka kwanta sai ka zuba. Idan ka zuba ka kaɗa a wannan nono sai ka sha. Da ka je za ka kwanta bacci, kana kwanciya kafin bacci ya ɗauke ka, za ka ji wata zufa na fito ma. To ka taɓa wannan zufar, za ka tana yauƙi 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 yauƙi. To ka je ka wanke, jahilci ko ya riga ya fita. Ce in ka kwanta bacci za ka yi mafarkin baƙar tururuwa na shiga cikin kanka, wato wani baƙin alƙur'ani ne yake shiga. Ya ce zan ba ku shi fi sabilillahi. Ya ce amma ku je can da ƙarƙashin wata gada can, ga wannan zan ba wakilin na ya je ya ba ku. Sai ya ce to kowanne ya ba ni naira 50 50. A wancan lokacin naira 50 ɗin nan kuɗin lokacin shinkafa ne. Kuma mu a lokacin kuɗin bread ɗin na lokacin naira 1 ake ba kuɗin bread. Kaga suna da wahala. Wannan da ya ji haka ne ya ce to wannan abu a ce ba fi sabilillahi za a ba da ba, shi kuɗi za a ba da. So jama'a, Qur'ani, innamal ilmu bitta'allum jama'a. Al-ilmu bitta'allum, ana samun ilimi ne da wa? Da koyo. Ko? Saboda haka amma magana ka miƙe kafa kawai ka waye gari ka ji Qur'ani ya shiga bai yiwa. A ce maka wani hatimin karatu ka sha, a dole sai ka dage, sai ka jajirce, ka hana idan ka bacci, ko kuma a gama haka din ba kuna gani ga yadda kuke ganin da aka yi wa da yawa, sai ya zo yana jin kan tana hayaki, amma in ya zo na aka ja Qur'ani sai ta ɗauki. Haka ne, wani bakin ma ya kasa budawa. To dama kuma wannan shine mu'jiza na Alqur'ani mai girma, ko? Dama shine abin da malamai suke ma ta'arifi na Alqur'ani, huwa kalamullahi mu'jiz, ko? Almuta'abbadu bi tilawati, ko? Saboda haka labudda bil mala ka karanta kuma kai wa ka zauna kai tilawa kullum. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga mana ko la huwa ashaddu tafallutan, ko ya fi tsananin kaga an kare shi ka rasa, musamman sai baka muraja. Allah ya mana jagora. So saboda haka Allah sa ta'ala ya saka alkhairi Mala Adam. To ajanda na gaba shine jawabin mai masaukin baki, inda zan gayyaci uba kuma jagora, wato wakili na ciyaman na wannan masallaci mai albarka, da zan kirawo Malam Adamu Shehu domin ya mana jawabin, wato a madadin ciyaman na wannan masallaci. Insha Allah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na zo ba don yi magana ba, bismillah. Tun jiya da aka fara musabaka a gidana da masallaci, ina ta saurara ban yi komai ba. Sai ce me ke faruwa? Na ce a gidana da aka masallaci ba. Ai ina ji daga nan throughout. Ina ta jin daɗi. Yanzu na yi wanka zan tafi masallaci. Kuma zan wuce. Ai zan yi asara. Gara in shiga, ni ma shiga cikin masu samun rabo inda ake karanta Alƙur'ani. Sai kawai kuma ga malam ya ce mini in yi magana, wakilci ciyaman na wannan masallaci, Malam Usman Adamu. Kun ga na samu garaɓasa kenan. Sai haka abin da zan faɗa, Allah ya saka ma wanda suka shirya wannan musabaka da alkhairi da aljanna firdausi. Kuma da muka zo muna saurara, Allah ya saka mana da alheri. Ɗalibai da suke karatu, Allah kara musu fahimta. Allah kara musu fahimta. Kamar yadda Malam Adam daga Badarawa ya faɗa, Mutum ya samu ya haddace Alkur'ani sai ka yi biyayya ga malamai da suka karanta da kai. Abin da muke rasa kenan, biyayya ga malamai da suka karanta muku. Kar ku ji cewa kun riga kun samu, ba ruwanku. Biyayya har a gama yi. Inda kuke gani wanda ya koya mun karatu a na allo na yi. Amma har yau baya nan fiye da shekara 40, amma ban manta da shi ba. Har yaro ma na tabbata an sa sunan shi da aka haifa. So kar ku manta, biyayya alheri ne, kuma yana ƙara ci gaba, yana ƙara fahimta. So mun gode ga kowa da ya zo, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya sa albarka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin mai masaukin baƙi kenan daga Uba Malam Adamu Shehu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ya yi kira ga ɗalibai cewa lallai biyayya. Akwai wata magana da wasu daga cikin magabata suke cewa, "Man hurrima al'adaba, hurrima al'ilma." Duk wanda aka haramta mishi ladabi a gurin neman ilimi, to an haramta mishi ilimi. Duk mutumin da ga baya ladabi, to ka kaddara ilimin nan zai bai wahala ya samu. In kuma ya samu, to ka tsaya gani. Lallai ilimin za ga ba albarka, ko dai ga ilimin ba aiki da shi, ko kuma ilimin nan an same shi kuma ya zama shi masifa. Ni na ga wanda ya koyi ilimi a gurin malaminsa, ya dinga malamin rashin kunya. Ƙarshe da guguwar Boko Haram ta zo, wallahi daga cikin wanda ta ɗebe su ta yaye su, har yanzu ba wanda ya ce maka inda yi. So lallai ɗalibai, wannan magana baka wannan lallai a ja mata layi. Lallai ka zama mai ladabi da biyayya. Akwai wani babban malami da ta wani waƙe na Larabci, yake ce, "Ya sa'ilan an wasa'il ilmi wal adabi, hakal wasiyata innal ilma ce bil adab." Shi ya kai ɗalibi mai tambaya dangane da wa ilimi, ya ce to lallai ilimi baya samuwa sai da wa? Sai dai da ladabi. To lallai jama'a, ɗan uwana ɗalibai, lallai mai da hankali, kar ka yadda ka sake. An gane? Kar ka yadda ka sake ka zama cikin ɗalibai marasa ladabi, mai rena malamansa, mai cin mutuncin malamansa, ko a ido ko a bayan idonsu. Na ga wani lungu, na ji wata yarinya ta zo tana cewa, "Ai malamin nan wallahi yana da cutar fitina." Wai cuta ma yake da ita, cuta ma ta fitina. Kaga irin wannan kalaman jama'a, irin wannan kalaman wallahi za su jawo ilimin ka ya zama to ba albarka. Sannan iyaye, lallai a mai da hankali wannan. Wani lokacin daga bakin iyayen suke ji wasu. Sai ka ji an zo an koro yaro da abin da ya shafi kuɗin makaranta, sai wannan malam ba su da mutunci, su ba su da wa. Maganganu irin wannan suna faruwa. To sai ga shi ma irin wannan kalaman yana ji, sai ga ya ɗauka yawa, shi ma ya ɗauka, shi ma yana wa malamansa haka. Ko kuma ɗan abu ya faru, yaro ɗan yi laifi haka, ɗan mai bulala, sai ga wanda ɗan ka ta kwashe, ko kuma ta ɗebo hijabi ta taho, ita zo bakin ƙofar gida sannan ta sa hijabin, ta zo ta yi wa malamin da ke karantar da yayanta wa. Kaga wannan ba daidai ba ne jama'a. So lallai ina jawo hankalin mu yan uwa ɗalibai, lallai mu zama masu ladabi da biyayya. An gane wannan? Allah ya sa mun yi aiki da wannan wato nasiha na babanmu. Allah ta'ala mana jagora. Ajanda na gaba jama'a, ajanda ce wato lallai mai nauyi ga wannan gidauniya. Wato ajanda ce da zan kirawo Madugu. Madugu, ina Hausawa? Uban tahiya. Madugu, uba kuma darakta a wannan gidauniya ta Sheikhul Islam Foundation. Kuma kai, ba da ne lokuta ba na fara jero muku alkhairai da abubuwa da wannan babban shehi, gashi arama, gashi gangaren, gashi gwani, sannan kuma gashi headmaster a makarantar Hayatuddin Islam, Foundation ko da ke nan Malali, sannan kuma shi ne wato darakta kuma mu'assis. Mu'assis ce ko mu'assas? Ina malaman sarhu? Mu'assis yake ko mu'assas? A gyara mu. Mu'assis zan ce ko mu'assas? Eh? Eh? Malaman sarhu nake kira. In ka san kai ba malamin sarhu ba ne kuma kai ba ɗalibin sarhu ba ne, kai shiru, ba da kai nake ba. Mu'assis yake ko mu'assas? Eh? Mu'assas ko? Gaskiya ban saya ba. Mu'assas? Mu'assis? To, ni dai zan yi karambani ne. Tunda masdarul mimi ne, ko? Ismu fa'ilin shi ban mu'awwaluhu wa yaksuru ma me? Ma qabla akhirih. Sai zama mu'assis, ko? Mu'assis na wannan gidauniya, a Sheikh Alaramma Malam Suleiman Abubakar Kanowa, insha Allah ta'ala zai mana jawabin shugabar wannan ƙungiya ta Sheikhul Islam Foundation. Akramakallahu, in ya shirya, falyatafaddal ma'juran. Na'am.
طيب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya ƙaddara mana shirya wannan musabaka lafiya, muka fara shi lafiya, muka kuma karkare lafiya. Muna ma Allah Maɗaukakin sarki godiya. Duk da a jiya mun gabatar da jawabai na godiya tun daga kan kwamiti na masallaci da alƙalanmu da suka halarci wannan musabaka, kusan alƙalai guda huɗu, waɗanda ko musabaka za a yi na jiha, to iya alƙalan da za ka tara kenan. Kaga shugaban alƙalai tun daga Abuja, Malam Ibrahim Muhammad Kalun, ya halarto ya alƙalanci, ya jagoranci alƙalancin wannan musabaka. Lallai musabaka ce ta musamman, tare da gwani Abdullahi Musa Sharif da kuma gwani Muhammad Bello Abubakar, wanda muke kira da international. Kaga musabaka na duniya, to su suka yi alƙalancin wannan musabakan a jiya. Wannan kaɗai ya ishe mu sharaf, mu ma Allah Maɗaukakin sarki godiya. Kwamiti na masallaci su ma muna godiya ta musamman da suka yarda mu gabatar da wannan musabaka a masallacin nan ba tare da nuna mana tsangwama ko gajiyawa ba. Yan uwana ɗalibai da makarantu duka da suka yarda da malamansu da suka amince su turo ɗalibai su musabaka a wannan wuri, duka muna godiya. Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi. Iyayena, malamanmu da suka halarci wannan taro na yau, duka muna godiya. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Mun san cewa kuna da hidindimu a gabanku, amma haka kuka ije domin tarayya cikin hidima na Alƙur'ani mai girma. Wannan musabaka mun shirya shi ba don komi ba sai don zabarar da ɗalibai waɗanda suke hadda Alƙur'ani 'yan Malali. Shi yasa musabakan take ɓanci 'yan makarantun Malali kaɗai. Muka shirya kuma matakai na yara daga izifi 1, izifi 2, izifi 5, izifi 10, sai kuma muka sanya tangimi. Sai kuma ɗalibai da suka je MTQ daga Sheikhul Islam, su ma muka ce to su zo su musharaka cikin wannan musabaka, waɗanda su sun yi izifi 60 ne. Wani zai ce to Sheikhul Islam ya gani Foundation. Ita wannan mu'assasa an shirya ta, ko mu ce an samar da ita ne gaskiya a lokaci mai tsawo. Tun babu suna muna gudanar da al'amuranmu, tun muna amfani da sunan wasu, tun ma dai ba suna kawai za mu shirya wa'azin mu haka nan kawai na unguwa a can Badarawa kenan, mu yi muhadara na maza, mu ta shirya muhadarori na maza wuraren 2014 kenan. Sai mata suka ce, wai me yasa ba a wa'azin mata? Daga nan sai muka fara shirya wa'azuzzuka na mata, aka buɗe majalisi, ana ta yi a hankali har aka kawo yanzu dai ana ta yi. Tarihi ne mai tsawo, amma samuwar wannan suna lokacin gwamnan da ya wuce a baya, da aka ce duk malamin da zai yi wa'azi Lokacin da wata doka ta so ta fito cewa sai malami ya yi rijista kafin a yarda ya riƙa yin wa'azi. Ƙarshe aka zo aka soke wannan dokan, sai muka ce to mu bari mu bi mu ji idan da abin ya tabbata menene ƙa'idojin da malamin zai cika. Mu muna sai yanzu mu nemi ƙa'idojin mu san su. Tunda lokacin mun taso gadan-gadan ana wa'azuzzuka. Mukan je garuruwa, ƙauyaku, a je a gabatar da wa'azi. Ko a yanzu tsakanin ƙaramar sallah zuwa babban sallah na an shiga ƙauye sau huɗu an yi karatuttuka. Wani lokaci a koyar da su tsarki ko ibada. Da galibi mukan samu wakilci na malummanmu ne, amma dai da gudunmawa ta Sheikhul Islam Foundation. Wannan ya sa muka je registration, muka ji ƙa'idoji, suka ce to ba rijista, sai dai mu samar da suna na ƙungiya a yi mata rijista a Bureau kenan of Interfaith. To wannan ya sa muka dawo kafin corona muka fitar da wannan suna, muka sanya malamanmu suka dudduba, suka ce sunan yayi a haka, a je a yi mai rijista. Sai muka rijista da Bureau, muka je muka rijista da CAC kuma, sannan muka rijista da EFCC na su kuma muka buɗe account, duk wani abin da ake buƙata na takarda muka yi ƙoƙari muka samar da shi. So wannan shine a taƙaice dai makasudin samar da wannan suna na Sheikhul Islam. Muna karatuttuka a wurare mabambanta, ba mu da wuri ginanne da za mu ce nan shine sakatariya na wannan foundation ɗin. Amma dai muna amfani da inda nan ne wurin neman kuɗinmu, masana'antarmu, inda nan ne namu a can Badarawa Shagari Road. Da wannan wurin muke amfani da adireshin wurin, adres mai namba 24 Shagari Road, Badarawa, Kaduna. Nan ne mahaifarmu, nan ne wurin neman kuɗinmu, nan ne wurin rayuwarmu. Sai muka ɗauki sun adireshin wannan wurin muke amfani da shi a matsayin Sheikhul Islam Foundation. So a haka muka rijista da wannan adireshin. To sai zama to muna karatuttuka a wurare daban-daban. Inda muke karatu akwai Badarawa, ko wasu bayan Allah suka ba mu wani gareji a gidansu don kan Shagari Junction ɗin nan. Sun ba mu wani gareji haka mai girma, muka zo aka gyara shi, aka yi bayan Allah suka sa kuɗi har wurin Dallatun Zazzau lokacin aka yi wasu su gyara wannan wurin. Bayan saukansa kenan, aka zo aka gyara wurin, aka yi tiling ɗin shi, aka yi komi, aka mai da shi library. Muka ci gaba da karatuttuka a nan, majalis da ake wanda malaman mu ake aka dawo wurin ana ta yi. Waɗanda mu ma muke muka dawo wurin muna ta yi. Sannan muka bubuɗe karatuttuka na ƙananan yara ana ta yi. Duk wani taron da za mu yi, wani mitin a wurin muke yi, sai zama kamar nan ne cibiyar mu. Haka muka ci gaba da abubuwa har zuwa lokacin da su masu wurin suka nemi wurinsu. Kuma dole mu haƙura mu ba su wurinsu. Amma dai sun kyautata mana ko a wani lokacin, tsawon lokaci muna ta amfani da shi. Sai ya zamanto nan yana daga cikin branch ɗin da muke karatu a wannan lokaci, dan littafai muka zuba, nan ne library mu ma. Muka zo Anguwar Rimi Aliyu Turaki, akwai masallaci a Aliyu Turaki, nan ma ɗaya ne daga wurin da shi karatu muke kullum. In dai aka yi sallar azahar sai mun yi karatu a wurin. In aka yi sallar magariba ma za a sake karatu a wurin. Shi ma ya zamanto yana ɗaya daga cikin cibiya ko center da muke gabatar da karatuttuka mu na Sheikhul Islam. Akwai Malali branch nan makaranta na Malama Gambo Hayatuddin Islam, wanda nan muke shugabanci, kusan muna samun dama na gabatar da activities ɗinmu na wannan gidauniya a wannan wuri sosai. Sai muna da Badara Shagarar na yi magana a kai, sai Kwaro. Shi wannan har yanzu ana na karatu na ƙananan yara Asabar Lahadi da kuma Alhamis Juma'a. Asabar Lahadi yara ne ake masa amma sun fi 100. Ran da muka yi yaran wani walima, ba mu ɗauka yawansu ya kai ba. Sai da muka ƙirga yara 129, kuma wallahi masallacin sahu uku ne. Ƙaramin masallaci, yara 129 a cikin masallacin. Sun gama izifi 2 amma zuwa nasi, muka yi musu walima, daga nan muka ce a samar da sunan kowa, kuma kyauta ba ko sisi. Muka samar da sunan kowa, muka yi musu rijista. Daga nan ake kiran suna, aka ware wasu suke zuwa kuma Alhamis Juma'a, su kuma suka kai matakin izifi 7. Yanzu yaran ma sun kai izifi 10. Duka a ƙarƙashin Sheikhul Islam ake wannan karatun. Abin na ta tafiya. Muna da sai Unguwar Dosa, Kanda Cross ɗin nan. Akwai wani makaranta Pyramid. Headmaster makarantar malaminmu ne, muna tare da shi. A nan ake gabatar da karatuttuka na Sheikhul Islam. Malamai ne ma ake musu majalisi a makaranta. Malaman makaranta ne ake karantar da su, irin malaman boko haka. Sai su an tashi makarantar boko, sai su zauna kuma a shiga karatun Islamiyya. A koyar da su baƙi, a yi Alƙur'ani, a yi dirasar tauhidi da sauransu. Sai wuri na ƙarshe shine Mando. Wannan Ko masallaci ne na gidan sarkin Mando, a nan muke majalisi. In muka zo ma muka ga yanayi bai mana ba, sai mu shiga fadan sarki. Sarki ya ce ku shigo nan a yi karatu a ciki. Ɗalibai ko sama da 100 ne ake karatu da su, ko dai a masallacin sarki ko kuma a fadan mai girma sarkin Mando. A nan muke karatu da su. Wanda ba da jimawa ba ma za mu yi hutu ko dawowar hutunmu na Ramadana, da sarkin Kwaru da sarkin anguwan Dosa da makarrabansu masu unguwanni suka yi ayari, suka je suka gaisa da sarkin Mando don kulla zumunci tsakaninsu, ganin cewa ga ɗansu yana wani abu na alkhairi a can garin Mando. Wannan na daga cikin wuraren da ake gabatar da abubuwa na Shekul Islam. Baya ga nan, muna zaune sai muka ga sai aka ce mana ana son mu ba da wasu ɗalibai za a biya musu NECO. Wasu shekaru kamar 4 baya ko 5, muka tura ɗalibai, aka ce za a yi musu interview. Ana zuwa interview, aka ɗora ɗalibai akan kwamfuta. To sai zama to yaran nan gaba ɗayansu suka faɗi waɗanda muka tura, saboda ba su iya kwamfuta ba, ba wanda ya ci. Ana dawowa na ce to akwai ƙalubale, dole mu koyar da ɗaliban da muke tare da su kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wannan ya sa muka nemi na'urori guda biyu, da kwamfuta laptop kenan da desktop, muka haɗa su guda biyu, muka nemo malamai guda biyu, muka samar da wasu ɗalibai kamar guda biyar suka koyi kwamfuta a wannan wurin kyauta ba ko sisi. Aka yi musu program na certificate, aka yi musu program na diploma kuma a kwamfuta. Da wannan shi ma Shekul Islam ta ɗauke nauyin wannan abin gaba ɗaya. Shekaran nan ma da ta shuɗe, Disamba da ta wuce, mun sake gudanar da koyar da kwamfuta. Shi mun karɓi ₦5,000 ne kawai a hannun ɗaliban domin mu ba su handout material da za su yi amfani da shi, sai kuma certificate da za mu ba su. Su ma koyar da su kusan kyauta ma za ka ce. Dan cikin ɗaliban akwai wanda ya je zai registration na kwamfuta a lokacin. Ya je wani wuri a unguwar Dosa, aka ce ₦40,000 zai biya idan zai yi diploma. Shine sai ya ce to gagara ba sa ₦5,000 da gudu ko ya zo. Suka koyi kwamfuta nan, muka ɗauki nauyin duk wani abin da ake buƙata. Muna shirya mahadarori da lectures a wurare daban-daban. Nan cikin NTA Kotoko Barrack, babban masallacin Juma'a, duk Ramadana kwana 25 muke muna gabatar da wa'azi a wannan wurin. Matan sojoji ke taruwa a wurin a gabatar musu da muhadarori. Wani lokaci mu kai musu malamai daban-daban. Akwai wurare mabambanta dai da ake gabatar da karatuttuka, har police headquarters na nan da ke kan Independence Way, har wurin mun je mun gabatar musu da wa'azi, suka nemo ma a sake dawowa, aka sake komawa a shekarun baya. Wannan kenan. Menene makasudin shirya wannan musabaka? Asali ba mu tsara za mu yi musabakan nan ba, muna zaune wannan ƙungiyar ba mu taɓa neman taimako ba, ba mu taɓa ba. Tunda muka kafa Shekul Islam, duk abin da za mu yi muna yi da ƙarfinmu ne, gwargwadon abin da za mu iya. Idan muka ga abu mun yi budget zai ci 100,000, in muka ga 50 gare mu, sai mu saukar da budget ɗin abin ya dawo daidai kuɗin mu, sai mu yi da aljihunmu. A haka muke activities ɗinmu tsawon lokaci, ba mu taɓa neman taimako ba. Amma wata baiwar Allah kawai sai ta ga a'a, tana ɗan kallon ana ɗan activities haka haka ɗaya biyu. To bai wuce sati 2 ba zuwa 3, sai ta turo mana, ta ce da Allah mu ba da account number haka. Sai muka tura, sai ta tura mana ₦50,000. Da muka ga ₦50,000, sai muka ce mu dai ba mu roƙa ba, ba kuma nema ba. To sai na kira mashawarta, na ce to, akwai abin da ya faru, ina son mu tattauna da ku. Kun san cewa kuma ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ina buƙatar a yi shawara. Ga kuɗi dai an ba da, amma mu cire 10,000 mu ɗan kashi, kai gashi, kai gashi, kai gashi, aka kasa 10, saura 40. Me za mu yi da 40,000 ɗin nan? Kar mu sa aljihu, mu yi wani abu. To wannan shi ne ya kawo mana tunanin a shirya musabaƙan nan a yi. A haka muka yi tunanin nan, muka tsara, muka fidda budget, muka ga za mu kashe ₦129,000. Muka ce mu kulle shi kawai zama 150. So wannan shi ne aka je aka tsara, mu musabaka rana kaza, mu buga duk takardar da za mu buga, mu nemi makarantu su amfana. To gashi 40,000 gare mu, gashi za a kashe 130, me za mu yi? Mashawarta suka ce in ba damuwa a buɗe asusu kawai a ba da dama a group da muke da shi na Shekul Islam. A wannan group ɗin sai ya zamanto wanda suka ba da gudunmuwa, sai a haɗa abin da aka haɗa. Ina ga wannan Group ɗin Malam Ibrahim, nawa aka tara? Kamar da 20,000 da wani abu ne nake iya gani a yau aka tara na gudunmuwa da aka samu. Muka ce mu haɗa da 40,000, muna da 60,000 da 'yan kai kenan. Duk da haka dai ba mu ma gama tara rabin abin da za mu kashe ba a nan. So a haka dai muka shirya musabakan nan muka gudanar da shi. Daga wannan naira 40,000 ko 50,000 da aka ba mu, muka tsara wannan program har zuwa ƙarshe. Duk da budget ɗinmu ya zo ya wuce abin da muka tsara, amma wannan alheri ne insha Allah. Abu na biyu, gudunmuwa ne, aikin alkhairi ne kwara ɗaya muka sa a gaba muke son mu yi. Sai muka ce muna son mu yi haɗaka da 'yan uwa. Shine muna son mu yi wani sadakatul jari a ƙarƙashin wannan foundation ɗin. Daga wa'azuzzuka da muke zuwa, malamanmu suke zuwa, mu muke zuwa ƙauyuka, sai muka gane cewa sababbin unguwanni da ake buɗewa suna da ƙarancin, ba su da masallaci galibi. Sai dai a samu filin wani ko ƙofar gidan wani. Idan ka shiga irin su Sabon Garin Malalin Gabas, can gaba gaba, duk da inda aka ce sabon unguwa ne, to masallaci sai zama abun wahala. Sai muka ce to mu mu je mu siya fili a irin wannan wurin, mu ba mu yan wurin sadakatul jariya kawai su gina su yi sallar su. Mun yi namu mun gama, fili kawai za mu siya. Wannan ne muka buɗe wata asusu, muka ce mu tara kuɗi, amma imu imu ɗalibai da muke karatuttuka, tunda mun kai mutum 200 ɗalibai kawai na wannan foundation ɗin. A haka aka fara wannan abu zuwa yanzu ina kamar tara naira 40,000 ne da wani abu a asusun siyan filin da za mu ba da sadakatul jariya don yin masallaci, wanda kuma abu ne wanda ake imu imu masallatai. An ba mu dama na mu kawo ɗalibai su koyi ilimin likitanci a wani makaranta 3A da na ɗan manta sunanta, scholarship kyauta suka ba mu wannan gurbin mu kawo yara guda biyu, kuma mun kai su sun yi, sun kammala a kyauta da aka ɗauke su na scholarship. Su ma muna musu godiya, Allah ya saka mu da alkhairi. Bayan wannan akwai wani makaranta Womenhood, su ma nursing school ne nan College Road ko? To su ma suka ba mu gurbi na mu kawo ɗaliba mace ƙwara ɗaya ta koyi ilimin likitanci. Su ma haka yanzu mun miƙa, kamar tana shekara na biyu ko shekara na uku. Muna ma tare da ɗalibar a wannan wurin. Bayan wannan akwai ƙungiyar zakka da waƙafi na Kaduna, sun ba mu ƙur'anai izifi 60 a wani watanni baya ko shekaran baya, kusan guda 50. Sun ba mu kuma mun rabarwa bayan Allah. Ƙarƙashin ƙur'anan ma suna daga cikin abu da za mu ba da a nan wurin taron yanzu haka insha Allah. A bana kuma sun ba mu gudunmuwar shanu guda ɗaya, ƙungiyar zakka da waƙafi da wani Sulemaniya. Mun kasafta wannan kuma naman shanun mun raba shi ga waɗanda muka sanya sunayensu a fom na mutum 20 da suka ce mu saka mutum 20 da za mu ba su wannan naman shanun. Allah ya saka musu da alkhairi. A nan wurin cikin malaman akwai wanda suka shaida wannan naman ma da kuma ɗalibai haka gaba ɗaya. Sannan majalis da muke karatuttuka suna nan mun ambace su. Ƙungiyar MTQ mun rijista da ita, ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani mai girma. Sai zamanto ɗaliban da muke da su mu matakin haddan su izifi 2 ne na Shekul Islam. Ƙananan yara ne muka buɗe musu aji. Wala Allah ce kun ga wasu sun yi karatu a nan, in shekara uku uku. Ana an yaro brainwash na ƙwaƙwalwa kafin ya tafi makarantar boko. Wala Allah in ya je boko sai zama yana kama karatu da kyau. Wannan shine makasudin buɗe wannan ajin. Karatu ne program shekara ɗaya ake musu. A haka yanzu a August ɗin nan za mu sake ɗauka karo na uku. Mun yi na farko a Badarawa, mun yi na biyu a nan masalla makarantar Kenya Road. Yanzu muna na uku still a nan makaranta. Yanzu za mu yi na huɗu a August ɗin nan, za mu sake ɗaukar sabbin yara 'yan shekara 3 waɗanda ba su shiga boko ba. Za su zo karatu kwana 5 daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 1, a musu alwala, a yi musu sallah. Kafin shekara 1 sai su koma da kansu suke alwala, da kansu kuma suke yin sallar ma, kuma su iya karanta Alƙur'ani da bakunansu. Kafin shekara 1 sai su tafi makarantar boko a ci gaba da gina musu abin da za a gina ko makarantar haddan Alƙur'ani mai girma. So wannan program muna nan muna yi. To sai zama to makarantu da suke da ɗaliban da suka kammala izifi 60 suna son su tura ɗaliban su MTQ, amma kuma ba su iya yin rajista da MTQ ba. To sai su biyo ta Shekul Islam, dan Allah ga ɗalibanmu guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar, muna son ku tura mana su ina MTQ. A bara ɗalibai guda 27 muka tura ma ƙungiyar MTQ ma da ta Alƙur'ani daga ƙarƙashin wannan foundation na Shekul Islam, kuma sun yi sauka a MTQ. Bana kuma mun tura masu ɗalibai guda 12, sun je su ma can suna karatu na MTQ. Mun yi aji na huruf ma Na Alƙur'ani mai girma a watan Ramadana, yaran da ba su iya baki ba sun zo sun koyi baki a cikin sati guda 3, wanda kawai sun biya ₦2,000 ne a wannan lokacin. Akwai tasha na Africa TV, ba za mu manta ba, dole mu miƙa godiya ta musamman. Sun nemi Shekul Islam ta zo ta gabatar da program na tsawon kwanaki 25 a watan Ramadana. Kuma mun zo mun wannan program ɗin, Allah ya saka masa alkhairi, muna godiya. Wa'azuzzuka da sauran abubuwa da suke gudana waɗannan mun ambace su. Wannan shine dogon jawabi da na iya gabatarwa a nan a madadin Shekul Islam. Na san ko ban ce komi ba, daga abin da aka ji za a iya gane menene Shekul Islam kuma daga ina zuwa ina. Mafi girman hadafin mu shine duk wani abin alkhairi in muka yi, mu burin wasu su kwaikwayi wannan abin su yi don ci gaban addini, shine fatan mu. Shi yasa duk abin da muka yi muka rubuta report akan abin. Idan wani ya zo yana son irin abin, sai mu ɗauki report mu ce gashi. Ku bi abin da ku gane ba, ku tuntuɓe mu. Za mu gaya muku don ku yi tarayya da kuma samun lada. Allah Ubangiji ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bai. Jama'a, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sheikhul Islam Foundation, jama'a, ta cancanci a mata kabbara ko ta cancanta ba? Ta cancanta? To in dai ta cancanta, ku mun kabbarori guda uku a bisa sunna. Duk da cewa akwai raddi daga gurin wasu malamai da suke cewa irin wannan kabbaran bida'a ce, to mu kuma mun ji wasu malaman sun ce kabbara da ake yi ta kasu kashi daban-daban. Akwai ana yin kabbara domin litta'ajjub ko? To saboda haka irin wannan kabbara wani irin kabbara ce, saboda in ka ji wani abun mamaki ko? In ka ji wani abun mamaki sai kai kabbara. Kuma wannan da fage ne na zuba hujjoji, da sai in ce muna da hadisai ingantattu da suka tabbata daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda in ya ji abun mamaki yakan yi kabbara. Saboda haka ga kenan ba bid'a ba ce. Allah ya mana jagora. A jawabin wato darakta kenan kuma chairman na wato wannan gidauniya ta Sheikhul Islam Foundation, a Sheikh Malam Suleiman Abubakar Kanowa, mun ji abubuwa na alkhairi daban-daban wanda ya iya lissafawa, wasu ko kan sai dai wala Allah ko ka ji labari ko ka gani da idanka, domin abubuwa ne masu yawa, la tu'addu wala tuhsa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ɗora a mizanin ayyuka na lada, ya haɗa mu a gidan aljanna firdausi baki ɗaya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ajandar mu na gaba akwai jawabin sanya albarka ga mahalarta wannan taro, inda zan lura da yadda lokaci ya tafi, za a yi haƙuri, zan ɗauki mutum ɗaya, biyu, wala Allah ƙila in kai uku, amma dai a taƙaita don ba ma son a ce mun wuce 12 ba mu tashi ba, in abin ya wuta mu ɗan kai zuwa da 20 haka. So insha Allah ta'ala zan ɗan kira mutum ɗaya, biyu, uku domin su sanya albarka a wannan gidauniya ta Sheikhul Islam Foundation. Mutum na farko da zan kira, zan kirawo babban malami kuma Imam na masallacin da ke Badarawa a kan hanyar ko layin da ake kira suna Ogaji Road, za ku kira sunan masallacin, masallacin Bin Bas. Ko? Wato wannan Imam na masallacin shine Malam Ashek Arama, Malam Aminu bin Bas, insha Allah ta'ala. To da ya zo dan sa mana albarka dangane da wannan gidauniya ta Sheikhul Islam Foundation. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل وكل بدعة ضلالة، والضلالة فلا بد أن مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mai gode Allah subhanahu wataala da ya kawo wannan masallaci, masallaci mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah, domin mu taya 'yan uwa annai a wani ɓangare, kuma ya'ya a wani ɓangare, kuma abokanai na wannan musabaka na Alƙur'ani mai girma. Ni magana ɗaya kawai zan yi domin malamai sun gama magana, kuma ga manyan mutane a nan da manyan malamai. Wani magana mai hikima yake cewa, man arada duniya fa alaihi bil Qur'an. Duk wanda yake so ya samu duniya ya riƙe Alqur'ani. Wa man arada al-akhirah fa alaihi bil Qur'an. Wanda yake so ya samu lahira shi ma riƙe Alqur'ani mai girma. Wa man arada kuma ma'a fa alaihi bil Qur'an. Wanda yake so ya samu da duniyar da lahira ma da shi ma riƙe Alqur'ani mai girma. Wala ba zai da ka riƙe wannan ba. Amma idan ka yi Alqur'ani a bayan ka, ka gama samun matsala. Ibn Taymiyyah cikin waken shi ya ce, qubuhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhbar. Halaka ko kuma ya halaka wanda ya bar Qur'ani a bayan bayansa. Da haka duk yadda ake yi, malam, Qur'ani zama shi ne a gaban ka. Bisa malamai suka ce inda kana da Qur'ani a gida da littattafai a gida, ya zama to Qur'ani akan duba shi ne a saman kowane littafi. To girman Qur'ani mai girma. An tambaye na Aisha, an ce kaifa kana khuluqun nabi sallallahu alaihi wasallam, yaya halin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance? Ta ce khuluquhu kulluhu alquran, halin annabi gaba ɗayan sa alqur'ani. Kaga nan yana so nuna ma cewa idan dai kana karanta Qur'ani, abin da ya rage maka aiki da alqur'ani, ba wai karatun ba, aiki da shi. Menene ilimi in ba aiki da shi ba? In kana ilimi ba aiki da shi ba, to ba ilimi ba ne a ciki. Da haka Allah sa Qur'ani ya cece mu. Hatta a dandalin alkiyama za a karanta alqur'ani. Wanda ya karanta, wanda ya haddace izu ɗaya za ta zo karanta alqur'ani. Kamar zuwa cikin littafi Kaifa na Fahimul Qur'ani, mai izu 2 zai karanta, mai izu 3, haka har a zo mai izu 60, shi ma zai karanta alqur'ani. Yana karanta yana yin sama, yana karanta yana yin sama. Ashe ko in kana karanta Qur'ani ba ka yi aiki da shi ba, to ka samu matsala. Dole sai ka aiki da alqur'ani mai girma. Wata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zuwa littafin at-Tabsira ta fi ulumul Qur'an, manzon Allah ya ce, ya ibn Mas'ud, ya kai Abdullahi dan Mas'ud, ikra alayya Qur'an, karanta mini alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, a aqra'u ilayka wa alayka unzila, zan karanta Qur'ani bayan akan ka aka saukar da Qur'ani? Annabi ya ce, uridu an asma'ahu min ghairi, ina so ne ka karanta Qur'ani, ikra alayya Qur'an, karanta mini alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud fara karanta Qur'ani min awwal suratul Nisa, tun daga farkon suratul Nisa. Abdullahi dan Mas'ud bai tsaya ko ina ba sai dai kaifa idza ji'na min kulli ummati bi shahidi wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ana duba idanun annabi sai ga annabi na zuba hawaye yana kuka. Kaga wannan sun nuna ma cewa in kana karatun Qur'ani, in kana tafiya, muga Qur'ani na tafiya. Ɗabi'un ka su canza su koma na Qur'ani. Amma yau sai ga an ce mutum ya haddace Qur'ani amma halin shi bai da kyau. Wasu sai ga mata aure ta karanta Qur'ani, ta haddace Qur'ani, amma tana mijinta rashin kunya gida, ba ta da tarbiyya mai kyau. Kai har aka samu wani ce shi yau in zai sake aure ba zai aure mai ilimi, jahila zai aure. Dan me? Ya ga matar shi na ilimi amma ta gagare shi. Matar shi tana da ilimi amma ba ta jin magana. Ko a samu ɗalibi ya haddace Qur'ani, ya san Qur'ani, amma kuma abin sai a hankali. Da haka Allah ya sa Qur'ani cece mu. Mu yi haƙuri, mu yi aiki da shi. Magana ta zaga shi, wata na manzala na yawo yana dubawa, kawai sai ya ji wani matashi na karanta Alƙur'ani mai girma. Da ya ji shi yana duba, ashe Abu Musa Ash'ari ne ke karanta Alƙur'ani tun daga cikin gida. Da ya gama yana addu'a daga cikin gida, annabi na waje, shi kuma Abu Musa Ash'ari na addu'a. Sai annabi na waje yana cewa, sal tu'a, sal tu'a, roƙa Allah zai baka, roƙa za a baka. Saboda ya iya karatun Qur'ani, yana yin ta tsantsa yadda Allah ya sauka da Alƙur'ani. Har yi wata magana wani waje ce, in kana so ka dole ki so ka karanta Alƙur'ani ɗanyenta kamar yadda aka saukar. Ya koya a wajen wa Abdullahi bin Mas'ud, za ka yi karanta Alƙur'ani a kai. Da aka yi ƙoƙari yi amfani da Alƙur'ani. Bayan ka karanta Alƙur'ani akwai usulul din, ilimai. In ka yi Qur'ani akwai tarjaman Qur'ani. In ka haddace Qur'ani akwai tafsirin Qur'ani. In ka yi tafsirin Qur'ani akwai usulul din, akwai ilimai da yawa, akwai ulum da yawa. Kar ka zama to Qur'ani, kar Qur'ani shi kaɗai ba kuma sai zama ɗan ƙala ƙato. Amma sai ka hada da sauran ilimai.
Da haka ba zan tsawaita da maganganu ba. Allah muke roƙo ya sa Qur'ani ya ceci mu ranar alkiyama. Allah sa mu zamanto cikin iyalan Allah ma'abota Alƙur'ani mai girma. Allah sa a sa mu karanta Qur'ani a dandalin alkiyama. Allah, bayan Allah da suka yi wannan musabakar, duk wanda ya haddace Qur'ani, Allah ƙara tabbatar mana da Qur'ani a cikin zukatanmu. Allah sa Qur'ani kai rubuta a cikin zukatanmu. Allah kai ke riƙe Qur'ani, Allah sa Qur'ani kai rubuta a cikin zukatanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwa, zan ba da haƙuri, na so a ce kusan a samu mutane aƙalla mutum uku ko huɗu ko biyar domin su samu albarka, amma in muka lura lokaci ya riga ya tafi, ga kuma yau rana wace rana ce? Yau Juma'a, akwai buƙatar a tafi masallaci da wuri a tsanake. So a nan dai zan dakata ga kiran iyaye domin sa albarka da mahalarta, inda kai tsaye zan tafi zuwa ga wato ga alƙali ko alƙalai domin su bayyana mana sakamakon abin da ya wakana na ainihin wannan musabaka ta gundumar Malali ƙarƙashin gidauniyar Shekul Islam Foundation, inda zan kira Chief Judge wanda shi ne zai bayyana sakamako, Malam Ibrahim Muhammad ko Al-Ma'ruf bi Kalun. Insha Allah ta'ala, aka maka Allah in ya shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kafin gabatar da sakamako, wato ina son ɗan yi wasu jawabai a taƙaice, wanda zuwa ranar wajen na ƙaru da abubuwa da yawa. Ga shi dai musabaka ba wata gagaruma ba ce da za a ce da aka saba yi a state ko a local government, amma dai ga shi gaskiya ta ban sha'awa sosai. Wannan kullewar da za a yi, gaskiya bayanin da na yi ji shi shugaban Shekul Islam ɗin nan ya yi, wallahi sai ya zaburar da ni kaina. Saboda duk inda ka taɓa sun taɓa, duk inda kake tunani kai sun taɓa, duk inda za a je a kwaso lada sun tafi wajen. Wahalar shi ne dama ka ji an ce ana neman kuɗi, ana neman kuɗi, to a jikinsu ma suke fitarwa. Da yawa za ka ga mutum an je a inda aikin addini ya ce an je neman taimako, ba a samu. Haka MTQ take, ba ta zuwa irin wannan neman taimakon, saboda mutane an zama marowata. So su Allah ya taimake su, sun yi karatu kuma suna aiki da karatu. Me nake nufi da sun yi karatu suna aiki da karatu? Suna neman kuɗin amma kuma suna ba addini. Shi Allah ya ce wajahidu fi sabilillahi ne ko bi amwalikum, da dukiyanku, sun sa dukiya, wa anfusikum, sun sa kawunansu. Ayyukan da suka lissafo, wallahi yanzu ba zan iya lissafo su ba. Mu ina muke? Don Allah ina muke? Allah ya halicce mu ne mu zo mu nema mu ci kawai mu kwanta? Jibin da suka sa kansu a cikin wannan ayyuka. Ni na ce kaɗai wannan musabakar ne suke yi, tunda shi kaɗai aka gayyato ne. Amma jibin da suke ba da gudunmawa da jikinsu da kuɗaɗensu. Haba. Allah ya ji kan Malam Muhammad, sakataren MTQ. Wallahi kullum ka same shi a cikin irin wannan ayyukan yake. Kullum ka same shi, shi ne sakataren MTQ, inda ya kusan MTQ, shi ne sakataren MTQ. Yanzu ya rasu, abin da suka rayar na makaranta Alƙur'ani mahaddata la tu'ad wa la tuhsa. Yanzu wannan bai kuma ba nawa ya tara. Yanzu abin da yake samu a cikin kabari Allah kaɗai ya sani. Bayan Allah nan yanzu a ce misali ɗaya ya rasu ya tafi, an san abin da za su samu?
Sun karantar, ƙananan yara ba su ƙare ba, manyan ba su ƙare ba, matan aure ba su ƙare ba, gidan sojoji, ko ina sun je, ƙauye ba inda ba su shiga ba. Ni da kai ne muka yi, ni da kai ne muka yi. Shikenan mu zo mu je mu nemi abinci mu kwanta mu tashi mu shikenan. Abinda Allah ya halicce mu yi kenan. Wala Allah ba zai tambaye ka akan wai ina, a'a, dole sai ka je ka nemo abu mai daɗi ka ci ko ka sa mai kyau. Allah duk ba zai tambaye ka wannan abubuwa. Ku je ku tambayi tarihin sahabbai ya suka zama, ina su Mus'ab bin Umair ya suka ƙare. Amma mu ga mu nan rayuwar jin daɗin muke. Allah ya saka musu da alheri. Abu na biyu, ina son ƙara jawo hankali game da babanmu da ya yi magana ɗazu a game da ladabi wajen malamai, su ɗalibai, ladabi da biyayya wajen malamai. Jiya na gaya muku lokacin da muke alƙalancin nan, na ce muku ɗaya daga cikin, ba ina tsarkake kaina ba ne, amma ɗaya daga cikin son da nake ma wani makarancin Ƙur'ani ya sa na sa ma yaro na sunan shi. Na faɗa jiya nan, ɗaya daga cikin mahaddata Ƙur'ani a can zamanin mu, astaghfirullah, can lokacin nan, an gane, shekara wajen 30 baya. So bawan Allah, Allah ya bashi hazaƙa wajen karatun Ƙur'ani, muka zo musabaka. So dalilin haka na sami sunan ɗana. Ɗan ya rasu na ƙara mai da shi. Da malam ɗaya daga cikin iyayen mutumin da ya magana ya ce malamai, na sa ma malami na sunan, na sa ma ɗana sunan malami na still, saboda dai Allah ya sa mana albarka a cikin Alƙur'ani. Abu na ƙarshe shine, ni ina ganin wai a zo a ringa gaya wa mutane, mu musulmai a wannan zamanin, wai a ringa gaya mana wai Alƙur'ani zai taimake ka, zai cece ka, zai yi kaza, kamar yadda malam karanta. Gaskiya ne, a mun ga practical, mun ga practical. So wai a ce ma Ƙur'ani zai cece ka gobe kiyama, zai ɗaukaka ka a duniya, zai baka abin, ni dai gaskiya na samu, ni na samu, alhamdulillah. Ko yau aka faɗa aka mutu mun samu, kuma mun san Allah da za a samu a can gaba. So Allah ya bani na haddace Alƙur'ani, na gode ma Allah. Shekara na kusan 30 kenan da na haddace Ƙur'ani. Ina da yara yanzu sun haddace Ƙur'ani guda biyu. Duka yara na kuma mahaddata Alƙur'ani. Ba wanda bai hadda, ba wanda ba zan bar shi in ce ba zai haddace Ƙur'ani ba. So na samu, Allah ya sa albarka, Allah ya sa da shi muke, kuma Allah ya amsa mana. Amma Ƙur'ani wai a ringa cewa man arada duniya fa alaihi bil Qur'an. Ha, wannan kun san karatun tuntuni. So in kai ka ɓata wa kanka lokaci, kai ka ɓata wa kanka lokaci. Dan wasu za ka ta karanta musu, za ka ta maimaita musu, amma ba za su ɗauke shi a aikace ba. Za su ta karanta, za ka ta karanta musu, wallahi ba za su ɗauke ka a aikace ba. Ga wani bawan Allah nan ya san cewa yadda ne na samu aiki, ga yanan sai da na zo jiya muka haɗu da shi. Ya san yadda na samu aiki. Wanda ya ban aiki shine overall gabaki ɗaya a ma'aikatar. Wallahi ni kaɗai ke ce mai, me yasa kai, me yasa ba kai ba, me yasa kai? Abin da ya mun na alheri jiya ina gaya mai bai sani ba. Duk kuma Alƙur'ani ne yasa. Na je ƙasashe kala kala. Duk Alƙur'ani. To sai a zo ana gaya wa man arada duniya fa alaihi bil Qur'an. Bayan Qur'ani ya bani aiki, karantarwa nake a gidansu na samu aiki. Karantarwa nake a gidansu na samu aiki. So ina aiki da ma'aikata tana under presidency, tana under fadar shugaban ƙasa, kuma Ƙur'ani ya kai ni. So akwai wani abu da zai rage da za a ce ba zan gode wa ni'imar Allah ba? Ba a san kuma abin da za a samu a lahira ba idan an je. Allah ya sa mu dace. Abin da ya tara mu shine faɗar sakamako. So an yi matakai izifi kala-kala ga su nan, izifi 1, izifi 2, izifi 5, izifi 10 da kuma tajwidi. So alhamdulillah, yanzu za mu fara kira idan an shirya ko? An shirya ba? To zan fara kira daga wato matakin izifi 1, wanda ya zo na biyar shi ne Shu'aibu Abubakar Usman. Ya zo daga Hayatuddin. Shu'aibu Abubakar Usman.
Ya zo daga Hayatuddin.
Assalamu alaikum. Za mu gayyaci Alhaji Ayuba Usman ko? Ismail Ayuba da domin ya ba wa su waɗannan wannan ɗin shi.
Na sai wanda ya zo na uku, so wanda suka zo na uku, wanda ya zo na uku su biyu ne, sun yi kunnen doki kenan. So ɗaya daga cikinsu shine Mustapha Yaqub, ya zo daga Rasailul Qur'an. Mustapha Yaqub ya zo daga Rasailul Qur'an. Sai wanda ta zo ta uku da yake an haɗa ne a waje ɗaya, ita ce Saudat Yaqub, ta zo daga Anwarul Islam. Saudat Yaqub ta zo daga Anwarul Islam. Sai wanda ya zo musu na biyu shine Muhammad Mika'il, ya zo daga Nurul Huda. Muhammad Mika'il ya zo daga Nurul Huda. Sai wanda ya musu na ɗaya shine ko kuma ita ce Fatima Usman, ta zo daga Ma'ahad. Fatima Usman. Na sai matakin izifi biyu, wanda ya zo na biyar shine Muhammad Sani Khamis, ya fito daga Abi Huraira. Muhammad Sani Khamis. Sai wanda ya zo musu na huɗu shine Muhammad Murtala, ya fito daga Saqafatul Qur'an, a Saqafatul Islam. Sai wanda ya zo na uku shine Umar Abdullahi, ya fito daga Anwarul Islam. Umar Abdullahi ya fito daga Anwarul Islam. Sai wanda ya zo musu na biyu shine Idris bin Musa, ya zo daga Hudal Islam. Sai wanda ya zo musu na ɗaya shine Abdullah Muhammad Amin daga Misbahul Haq.
Na Malam Ismail Ayuba, muna godiya, Allah ta'ala saka da kai. Insha Allah za mu kirawo Malam Yusuf, darakta na makarantar Tajuddin Islamic Foundation Malali, insha Allah ta'ala, domin ba da.
Na sai matakin hadda izifi biyar, su ma nan an yi kunnen doki a matakin a izifi biyar ɗin. Wanda ta zo ta biyar ita ce Aisha Sunusi daga Nurul Huda. Aisha Sunusi daga Nurul Huda. Sai ɗayar ita ce Aisha Ibrahim Umar daga Hayatuddin. Aisha Ibrahim Umar. Sai wanda ta zo ta huɗu ko kuma ya zo na huɗu shine Ahmad Sani Habib daga Hayatuddin shi ma. Ahmad Sani Habib. Sai wanda ya zo na uku ko ta zo ta uku ita ce Fatima Ibrahim daga Anwarul Islam.
Daga Anwarul Islam, ita ta zo ta uku. So sai wanda ya zo na ɗaya, shi ma nan an yi kunnen doki a na ɗayan, shi ne Al'amin bin Musa daga Hudal Islam. Sai ɗan uwan takarar shi ne Umar Faruk Idris daga Ma'ahad Ulumuddin.
Insha Allah, a karon Allah da samu godiya. Insha Allah ta'ala za mu kirawo Malam Isa daga Fidelity Bank domin bayar da wannan kyauta. Insha Allah, Malam Isa.
Na'am. Sai hadda izifi 10, wanda ta zo ta biyar ita ce Fatima Umar Kuriya daga Anwarul Islam. Fatima Umar Kuriya daga Anwarul Islam. Sai wanda ta zo na biyu shi ne Ibrahim bin Musa daga Hudal Islam. Ibrahim bin Musa daga Hudal Islam. Ok, na uku ne su ma kuma sun yi kunnen doki ne. So sai wadda ta zo na uku, ita ma Fatima Muhammad Amin, Misbahul Haq. Sai wanda ya zo na biyu shi ne Abdullahi Mukhtar daga Anwarul Islam. Sai wanda ya zo musu na ɗaya ko ta zo musu ta ɗaya, wanda ta zo musu ta ɗaya ita ce Aisha bintu Musa. Aisha bintu Musa.
Kin mana karatu kin zo kina ta kuka. Juyo mana.
Na sai matakin tangimi, wanda ya zo na biyar.
Allah ya sa muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu kirawo a Sheikh Malam Sa'ad Yahaya domin ya ba wa waɗannan 'yan tangimi su kuma kyaututtukan su insha Allah ta'ala.
Na'am, a matakin tangimi wanda ya zo na biyar shi ne Imran Sani Abdulsalam daga Misbahul Haq.
Allahu Akbar.
Sai na uku, nan an yi kunnen doki ne, Abdulmalik Musa daga Hudal Islam. Sai ɗan uwan da suka yi kunnen doki da ita, ita ce Zainab Ayuba daga Hayatuddin. Sai wanda ya zo na biyu shi ne Umar Faruk Muhammad daga Shekul Islam. Sai wanda ya zo musu na ɗaya shi ne Abdulrahman Muhammad Bello.
Insha Allah, Malam Sa'ad Yahaya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah. So insha Allah akwai kyauta ta ƙarshe a category na SBC to go. Za mu kirawo Malam Abubakar Usman domin ya ba da kyauta ga wannan insha Allah ta'ala.
So a wannan mataki na izifi 60, an ci sa'a, mutum ɗaya kawai so bai da abokin hamayya, shi ya ci ko ba shi ya ci ba, shi ya ci. So wani ma'anar shi ne kuma Abdul Musawwir M Inuwa daga Shekul Islam, inda ya ci ɗin yana da maki 82, so ya ci. Allah ya saka da alheri.
So insha Allah daga wannan sai a certificate ne da za a bawa ga alƙalai. Insha Allah ta'ala za mu kirawo shugaban ko darakta ko observer na alƙalai. Za mu kira babban malami a Sheikh Suleiman Aliyu insha Allah ta'ala. Zan kira da malam Ali. Sai Alhafiz Ibrahim Muhammad Kalun a takbir. Chief Judge na alƙalai kenan insha Allah ta'ala.
Ana cirewa.
Insha Allah sai special judge shine Gwani Abdullahi Musa Sharif a takbir. Na sai shi ma special judge Gwani Muhammad Bello Abubakar a takbir. Ina kuma Malam Isa ya sami shi? Malam Isa ya su. To akwai kuma shi ma certificate da za a bawa ya. Insha Allah Malam Abubakar Usman, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akwai kuma certificate da za a bawa su ma official da za mu gayyaci wato uba kuma chairman na wannan masallaci da zai kirawo shi chairman insha Allah ta'ala da ya zo ya ba da wannan kyauta, wato Malam Usman Adamu, da ya ba da wannan certificate ga official na wannan gidauniya. Na farko zan kirawo Tamim Murtala da ya zo ya karɓa. Yawa. Sai Yusuf Sa'ad kenan, photographer kenan ko cameraman na shi insha Allah shi ma ga nashi. Kai, wannan ba shi cikin biyu, ya ci a musabaka kuma ya ci a official. Abdul Musawwir Muhammad Inuwa a takbir. Yana da cikin official kuma yana da cikin yan takara da suka ba wata SB 60. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Allahu akbar. To ga ma dubu shi ma zai karɓi nashi. Suleiman Abubakar Kano ma insha Allah shi ma ga nashi. Shi ma mai maganan na a yanzu, wato Ibrahim Ilyas Ibrahim Mai Nama. So insha Allah shi ma zai zo ya karɓi nashi.
Bai, ɗan yi ratse kaɗan a lokacin da yake karɓar kyautan shi, a manyan baƙi sun ci gaba da halartar wannan wuri mai albarka. Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Lokacin da muke tura sanarwa, duk wanda ya san harkar buɗe account na ƙungiya ya san akwai wahala. Amma akwai wasu bayin Allah da muka je Fidelity Bank. Wallahi bayan Allah nan suka sauƙaƙa mana wannan lamarin. Ya zama abu mai sauƙi.
Aka buɗe account da wannan gidauniya ta Sheikhul Islam Foundation. Kuma a cikin wannan asusun ne kuka sanya gudunmuwa, ina ganin ₦20,000 da wani abu, don ƙarawa cikin hidima na wannan musabaka. So bayan Allah nan suka yi takakkiya tun daga Fidelity suka zo don su yi musharaka cikin wannan aikin alkhairi. Cikinsu akwai gashi Malam Ishaq Ishaq, muna ma maraba da zuwa kuma mun gode. Akwai kuma antina Habiba Muhammad Kudu, ita ma ga tana muna tare da ita tun daga Fidelity suka zo don su yi musharaka da mu. Lokacin da suka kawo wani ziyara, na ce ikon Allah, wai dama ma'aikatu na banki suna samun dama da za su iya fitowa su halarci tarurruka, amma kamar ba ma gayyatar su taro. Ban san ko mun lura ba, da ƙyar ka gayyaci ma'aikacin banki wurin taro. To mu ci gaba da gayyatar su, suna musharaka da mu cikin ayyukan alkhairi. Allah ya saka musu alkhairi, muna godiya sosai.
To jama'a, takbir. Abubuwa da yana ta gudana yana ta kyau ko? Allah sai albarka. Akwai kuma kamar daman da aka faɗa, shi madugu ya bayani cewa dukkan wani wanda ya zo ya musharaka a cikin wannan musabaka, insha Allah ta'ala ba zai tafi hannun shi bana atina fi duniya ko insha Allah ba, za a ba shi wani abu ne ya riƙe a matsayin shaidar cewa ya gabatar da ainihin wannan musabaka. So insha Allah ta'ala akwai certificate da za a rarraba wa waɗannan 'yan takarkari da suka yi. Dama ce kowa za a ba shi wani abu ya riƙe a hannun, sai dai waɗanda suka fi ƙwazo za su tafi da wani abu sama da waɗanda su wanda suka tafi da shi ko? Na. To saboda haka zan kirawo Imam Muhammad ko Malam Amin Muhammad bin Bas domin ya ainihin ba su wannan wato shahada. Na akwai kafin nan zan kirawo wace cewa yawa za mu kirawo ɗaliba guda ɗaya cikin waɗanda suka samu nasarar zuwa na biyar, domin a category SV 5 ɗin da an samu, a SV 5 an samu da suka yi draw, a SV 1 ma a first position kai shi ma an samu. To saboda haka zan kirawo Aisha Sunusi ta shi na ta kyauta insha Allah. Aisha Sunusi, a takbir. To a gurguje zan kirawo headmasters makarantu kawai su anshi na ɗaliban sun je sai su raba musu. Akwai headmaster Hayatuddin Islamic Foundation, ina Malam Abdulrahman Yakub, ya zo ya wakilci. Akwai headmaster Rasail Quran Academy, shi ma bismillah. Sai makarantar Abi Huraira Community School, shi ma ya shigo wannan nan, bismillah. Sai makarantar Anwarul Islam, Anwarul Islam. Shugaba ko wakili. Sai Nurul Huda Islamic Academy, shugaba ko wakili. Nurul Huda Islamic Academy. Sai Sakafatul Islamiyya, shugaba ko wakili. Sai Ma'adul Ulumuddin Islamiyya. Sai Sheikhul Islam Foundation.
Al-Musawwir.
Al-Musawwir. Kai, wannan fa yana kwasa da Nurul Huda Islamic Academy. Misbahul Haq.
Misbah al-Haq, Misbah al-Haq.
Sai Misbahul Haq. To, insha Allah zan kirawo wato babban malami kuma ma'aikacin banki, Malam Ishaq Ishaq, da ya kulle mana taro da addu'a. Insha Allah.
Zan dawo da shi. Zauna Jacob.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci, wuri mai albarka, wuri mai alkhairi, ta yadda makarantar Sheikhul Islam take yaye manyan ɗalibanta na karo na farko. Shine karo na farko ko? Wannan abin alfahari ne sosai, abin murna ne. Kuma gaskiya mun yi farin ciki da haka, domin duk al'amarin da ya shafi karatun Alƙur'ani abu ne mai girma, abu ne ko mai muhimmanci. Allah ya sa makaratun da aka yi albarka. Muna fatan Allah ya kawo gudunmuwa mai alkhairi cikin wannan makaranta ta yadda za ta bunƙasa, a ci gaba da yaye ɗalibai managarta waɗanda za su jagoranci rayuwa, su ba da tarbiyya cikin al'umma. Kar mu manta cewa abin da ya shafi karatun Alƙur'ani al'amari ne mai girma, wanda da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kwaɗaitar da mu, yake cewa mai karanta Alƙur'ani, insha Allah innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu yawaita karanta Alƙur'ani, domin karatun Alƙur'ani hakan zai ba mu mutum dama Alƙur'ani ya cece shi ranar tashin alƙiyama.
Zauna.
To idan mutum yana yawan karanta Alƙur'ani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, za ka samu kwanciyar hankali, za kuma ka samu natsuwa a cikin zuciyarka, sannan kuma yana wanke ƙwaƙwalwa, wanda hakan ne yasa iyaye sukan hikima ɓangaren sanya 'ya'yansu a karatu na hadda a matakin farko tun kafin ma su fara karatun boko. Wannan hakan yakan sa yaro ya zama yana da hazaƙa, yana da ƙwazo, yana kuma da basira wurin karatun shi da kuma sauran mu'amala na rayuwa. Allah ya sanya mu wannan karatu albarka. Kuma bisa ga dukkan alamu makarantar ta yi ƙoƙari wurin fitar da ɗalibai managarta, duk da dai ba mu zo jiya ba mun saurari karatun da aka yi, amma mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da shawaran cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum fa inna sauta al-hasana yazidu al-qur'ana husnan. Annabi yake cewa mu kawace karatun Alqur'ani da muryoyi, domin idan ka kawace karatun Qur'ani, ka kyautata shi, ka karanta shi da kyau, hakan yana sa karatun Qur'ani ya ƙara daɗi. Kana karanta shi kana samun natsuwa, kana samun annashuwa, kuma hankalinka yana kwanciya. Yara sun yi ƙoƙari, ku yi haƙuri ina cewa yara, ina nufin ɗalibai. Ɗalibai sun yi ƙoƙari, Allah ya sa musu albarka, Allah ya amfanar da abin da suka karanta, kuma Allah ya sa iyayensu su yi alfahari da su, sannan kuma Allah ya sa al'umma gaba ɗaya ta alfahari da waɗannan ƴaƴa.
Da ɗaliban da aka yaye, kuma makaranta Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta bunƙasa bunƙasa mai banƙaye ta yadda za a ci gaba da samun ci gaba, ya zama da masu tashi a nan sun buɗe babban makaranta har ya kai mataki na jami'a wanda ake kira makarantar Shekul Islam na yaye ɗalibai masu karatun Qur'ani. Allah ya sa albarka, kuma Allah ya ma kowa albarka, Allah ya sa rayuwar mai kyautata, kuma Allah ya kawo mana ci gaba, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wallahi sai na ɗauko shi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا مرحوما معصوما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.